Ƙungiyar Gwamnoni ta Najeriya ta sha alwashin kawo ɗauki ga mata a yankunan karkara ta hanyar ƙarfafa su. A sabida haka ne ma ƙungiyar ta kafa wani kwamiti da ke kai ziyara jihohi, inda a wannan lokaci ya zo jihar Bauchi don ganawa da ma'aikatu, sassa da hukumomin gwamnati a nan jihar Bauchi, ciki har da ma'aikatan ayyuka na musamman da raya karkara, wanda mai lura da ma'aikatar kuma babban sakatariya a ma'aikatar, Mrs. Liyatu M. Gais, ta bayyana ƙudurin gwamnatin jihar Bauchi na haɗa gwiwa da ƙungiyar domin inganta rayuwar mata a yankunan karkara, wanda Mrs. Liyatu M. Gais ta ce gwamnan jihar Bauchi tuni yake da wannan ƙuduri kuma ya ba da tallafi matuƙa ga ɓangaren cigaban matan karkara, wanda kuma ta ce wannan shiri nasu zai ɗora ne kawai a kan abin da gwamnatin jihar Bauchi take yi.
Wannan shiri nasu shiri ne mai muhimmanci, mai amfani ga mutanenmu na karkara. Kuma already wannan ma'aikata, kamar yadda kuka sani, ma'aikata ne na ayyukan karkara, musamman hanyoyi da zai haɗa mutanen karkara da mutanen da ke cikin gari ta fannoni daban-daban, ta wajen aikin gona, kasuwancinsu. Idan babu hanya yana jawo da su baya. Muna da mutanenmu na karkara da yawa masu ƙoƙari ta sana'o'i daban-daban, suna aikin lambu, suna sana'o'i, suna noma da kuma har da na rani. Amma yadda za su shigo su sayar da kayansu ya biya musu buƙata a karkara yana zama musu da wahala. To, godiya ga Allah ga wannan gwamnati, gwamnatin mai albarka, gwamnati mai tunani da hangen nesa, shi mai girma gwamna. Ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka da yake yi a jihar Bauchi shine ya connecting rural dwellers da urban dwellers through buɗe hanyoyi.
Ya haɗa birane da karkara ta hanyoyi.
Ta hanyoyi. Idan za ka zaga inda baka taɓa tsammani ba, sai ka ga an connecting ɗinsu sun shigo gari. So harkokin rayuwa yana zama da sauƙi. Akwai matayenmu a ƙauyuka wanda mace ɗaya za ka ga ta yi man gyaɗanta har buhu biyu. Nigerian Governors Forum su ne waɗanda suka zo suka kawo mana wannan albishir. So wannan ma'aikata, abinda muka gaya musu shine already shi mai girma gwamna ya yi enough a wannan ɓangare, amma gini baya kin yaɓe. Mun gaya musu a cikin shirye-shiryensu da policies da suka zo da shi, za su ƙara mana ne akan abin da gwamnatinmu na jihar Bauchi ta yi.